Dr. Sajid, kashi na 49. Yamin da Yasar suka kalli juna, kowa da abin da ke zuciyarsa. Zaituna zuciyarta wasai. Ta so ba mari ɗaya ya yi mata ba. ‘Yar matsiyata kawai, idan ba rashin godiya ba, me kika rasa a gidan nan da har kina bibiyan Jamal yana yaudaranki da cheap gifts haka? Kwata-kwata 'yan biyu ba su yarda da maganan Zaituna ba na cewa tun safe Ziha ta fita da Dr. Jamal. Da sauri suka yi ɗakin Ziha, amma ta rufe ƙofar ta ciki. Abincin da bai ci ba kenan, zuciyarsa ƙuna take yi. Kalaminta na ƙarshe sun ɗaga masa hankali. "I regret coming to your house, uncle." Babu abin da ya fi ɗaga masa hankali irin tunanin me ya wakana tsakaninta da Dr. Jamal. Ba ɓoyayyen abu ba ne, ya san Jamal yana neman mata. Akan haka ne ma suka rabu da matar shi, ko shekara 2 auren bai cika ba. Yana zaune a study room, amma ya kasa aiwatar da komai, gashi akwai tarin aiki a gabansa. "Ziha, please, kar ki fushi da Uncle Saj. He really cares about you. Please open the door, let's talk." Yamin ya dafa kafaɗar Yasar da ke magana a bakin ƙofar Ziha ya ce, "Ba buɗewa za ta yi ba, mu bar ta zuwa gobe." Daga haka Yasar ya ce, "Just know that Uncle Saj likes you and he will never hurt you intentionally." Kwantar da kansa ya yi a kan tebul, ya kasa aiwatar da komai saboda yadda yake ji a zuciyarsa, tamkar heart ɗinsa zai burst, haka yake ji. Ba zai iya kwatanta abin da yake ji ba. Kamar daga sama muryar Nurain ya doki kunnensa. "Dad, I want to talk to you." Ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Go ahead, son, menene?" Nurain ya zauna a kujera opposite da Sajid ya ce, "Dad, ka ce mu so baƙonmu sannan mu kyautata musu, but you and Mom did the opposite. Both of you hurt Nazi and she's a good person." Da mamaki ya kalli ɗan nasa ya ce, "Me mom ɗinka ta yi wa Naziha?" Nurain ya sanar da shi irin dukan da Zaituna ta yi wa Ziha jiya. Take jikinsa ya fara rawa, yana son faɗin wani abu, amma ya kasa. Ba shiri ya bar ɗakin da sauri. Ɗakin Zaituna zai nufa, sai kuma zuciyarsa ta ingiza shi ƙasa. Yana zuwa ƙofar ɗakin ya ji ta a rufe. Ya shiga ƙwanƙwasawa amma ba alamar za a buɗe. "Naziha, open the door, please." Tana jin maganarsa ta ɗau filo ta toshe kunnenta da shi. Ganin no response daga wajenta ya sa shi haurawa sama don ɗauko spare key na ɗakin. Yana shiga ɗakinsa ya tarar Zaituna tana gaban mirror tana taje gashinta. Ba tare da ta juyo ba ta ce, "My one, ina ga issue ɗin yarinyar nan. Tun kafin ta lalace a nan, gara ka mai da ita inda ta fito." "Ba inda za ta je, in fact, idan akwai mai shirin barin gidan nan, ke ce." A harzuƙe ta juyo tana kallonsa. "My one, what do you mean?" "Zaituna, tsakaninki da Allah, me kika nema a gidana kika rasa? I did everything for you, amma kin kasa respecting ɗina? Da girma na kina so ki zubar min da mutunci na? Wai me na yi ne kuma? Why did you beat her? Why?" Ya daka mata tsawa sai da ta firgita. "My one, akan banzan yarinyar nan kake min ihu? To wallahi ko ni ko ita a gidan nan. Get out of my room!" Ya faɗa da ƙarfi. "What? Kin ji me na ce ai, fita min daga ɗaki." "My one, akan Nazihan?" "Get out before I lose my temper." Ya sake daka mata tsawa. Idanunsa ne suka nuna mata ba da wasa yake ba. Ta wuce simi-simi ta bar ɗakin, tana fita ya ɗau spare keys na gidan ya fita. A hanya yake duba wanne ne na ɗakin Ziha a ciki. Jin ya bar bakin ƙofar ya sa Naziha ta taso ta fara tattara kayanta tana zubawa a akwati, sai shekshekar kuka take yi. Ji ta yi an buɗe ƙofar an shigo. Ta kalle shi ta kau da kai ta ci gaba da abin da take yi. "What are you doing?" Duk da Uncle Saj mai girma ne a wajenta, amma dole ta nuna masa zamanta ya ƙare a gidansa. Ta ce, "Kayana nake haɗawa, zan koma Lagos gobe." "Bisa izinin wa kenan?" Ya tambaya yana matsowa daf da ita. "Ra'ayin kaina." "Ba inda za ki je." "Uncle, whether you like it or not, tafiya zan yi, zamana a gidanka ya ƙare." Hannunta ɗaya ya riƙe, ya ɗago da fuskar ta ya ce, "Kalli idona." Ta ƙi ɗago ido, sai ma hawaye da ya ci gaba da gangarowa. Ya sa hannu ya fara share mata hawayen ya ce, I'm sorry Naziha, tabbas ni da matata ba mu kyauta miki ba. Ki haƙuri, Uncle, sai kuma ta yi shiru. Kina da right ki fushi da ni Ziha, saboda na yi alkawarin kula da ke, amma a cikin gidana aka ƙuntata miki, aka ci mutuncinki, ki haƙuri don Allah. Ban san me yasa na mare ki ɗazu ba. Abin da na sani shine I'm just trying to protect you. Ke alkhairi ce a rayuwata. I can never hurt you. Kalamansa suka kashe mata jiki, a hankali ta ce, I'm sorry too. It's my fault, ban yi bincike ba. Ya ja ta ya zaunar da ita a gefen gado, shi ma ya zauna ya ce, kaman kin saba da Amber Stevens ko? Ta gyaɗa masa kai, gidansu na da nisa daga nan? Yes. Dr. Jamal shi ya kai ki gidan ko dama kin san gidan ne? A hankali ya dinga mata tambayoyi a fakaice har sai da ya gano abin da ya faru. Ziha, as your guardian, ina so ki fita harkar Dr. Jamal. Ko kiran ki yayi kar ki ɗauka, kin ji? Yes, uncle. Tambayar ta yayi ko ta ci abinci, ta ce ta ci. To gashi ni kuma yunwa nake ji, ya za a yi? Ta ɗago ido ta kalle shi, ya ɗaga mata gira, ta yi saurin sunkuyar da kai. Ki zo mu je ki haɗa min tea. Kunnen su ƙaras jikin ƙofar Ziha tunda Uncle Saj ya shiga ɗakin. Suka kasa kunne suna jin me ke faruwa. Kaɗan-kaɗan suke fahimtar me ake faɗa, musamman Ziha da muryanta yake ciki-ciki saboda kuka da ta yi. Suna jin takun Uncle Sajid suka bar wajen da gudu. Cup biyu ya ce ta haɗa, suka zauna a dining suna sha a hankali. Mamakin kanta take ji. Few minutes ago ta yanke shawarar barin gidansa, gashi Uncle Saj ya sa ta sauko. Ko kaɗan bana ƙaunar ki nisa da ni Ziha, ya faɗa a zuciyarsa. A fili kuma ya ce, Ziha, kar ki ƙara tunanin barin gidan nan, kin ji? Naziha ta gyaɗa masa kai. Zaituna na shiga ɗakinta ta ɗau waya ta kira Sadi. Ta zayyane mata komai. Sadi ta ba ta haƙuri ta ce, kar ta ɗau mataki saboda plans ɗinsu ya tafi daidai. Duk da bata ji daɗin haka ba, amma ta san muddin plan ɗinsu ya tafi daidai, to ƙarshen zaman Ziha a gidan nan ya zo. Ta jima tana juye-juye kafin bacci ya tafi da ita. Washe gari, kamar babu abin da ya faru jiya. Zaituna tsakaninta da Ziha sai harara, sai tsaki, ‘yan biyu kuma sai tsokalar Ziha suke, wai ita ce zuciyar Uncle Saj. Shi da kanshi ya ja mota ya kai su asibiti. Hakanan shi ya kai ta makaranta, suna tafiya ya sanar da ita zai yi tafiya ranar Laraba. Ziha ta ce da shi, Uncle, kai kam tun da aka shiga watan nan, baka sati baka yi tafiya ba. Ziha kenan, responsibilities ne suka ƙaru min, dukiyar su Yamin yana hannuna. Dole na kula da shi, gashi ni ma ɗan kasuwa ne. Allah Ubangiji ya taimaka maka Uncle, ya amsa da amin yana murmushi. Ranar Talata da yamma Sajid ya samu Zaituna a ɗakinta, tana kwance ce mata, gobe zan yi tafiya, hopefully na dawo Friday, idan kuma bai yiwu ba Monday ina Nigeria. Ko kallonsa ba ta yi ba, sai ma wayar ta da ta jawo tana dannawa. Zaituna, for the last time zan sake miki warning, ko zunguri ban yarda ki wa Ziha ba, balle ki dake ta. Na bar wannan ya wuce ne, saboda ba girma na ba ne a ce koyaushe muna hayaniya a gida, yara na jin mu. Amma idan kika sake dukan Naziha a gidan nan, wallahi za ki mamaki. Kai ka san wannan, abin da na sani shine wannan yarinyar ƙarshen zamanta a gidan nan ya zo. Try me Zaituna. Yana ji tana ƙananan magana ƙasa-ƙasa ya fita daga ɗakin. Ƙarfe 8 na safe ta yi masa a airport. Sai da suka sauke Ziha a asibiti sannan driver ya wuce da shi airport ɗin. Naziha ta yi mamaki da Zaituna ta bari driver ya zo ɗaukanta duk da Sajid baya gari. Ta shigo gidan babu kowa a falo, ta wuce ɗakinta direct. Jin ana ƙwanƙwasa mata ƙofa ya sa ta fasa cire kayan jikinta ta zo ta buɗe ƙofar. Ganin Zaituna tsaye sai zuciyarta ya fara bugawa da sauri. Anti, ina wuni? Lafiya Naziha, an dawo? Da mamaki ta amsa mata da eh. Su Yamin ba sa nan. Don Allah ki je ta bakin layi akwai friend ɗina. Bata san gidan nan ba, za ta kawo min saƙo ki karɓo min. Na mata kwatance bata gane ba, gashi kaina ciwo yake, da na je na ɗauko ta. Maganar bai kama hankalinta ba, don akwai driver a gidan da za ta iya sawa ya je bakin hanya ya karɓo saƙon. Ta daure ta ce, bari na sa hijab na fito. Minti 2 ta fito ta ce, Anti, ki ban nambar ta in case ban gane ta ba. Ta ɗau wayarta ta kira nambar ƙarya ta bata. Sunanta Hajiya Aisha. Ok, barin fita. Da sauri ta fito daga gidan duk da zuciyarta na bugawa, amma dole ta je aikan Zaituna ko don ta guji gori. Bata yi nisa ba wata mota ta sha gabanta ta tsaya, kafin ta ankara aka damƙo ta aka cusa ta cikin motar. Tana ihu wani a cikin motar ya rufe mata baki da wani ƙyalle. Jami'in yana cikin kewayawa ta anguwan chief ɗin da yake aiki a kansa ya ga tsayuwar motar da kuma ɗaukan yarinyar da suka yi. Kafin ya yi gudu ya je har sun figi motar sun gudu, ya yi nasarar riƙe nambar motar, wannan ya sa shi ciro wayarsa ya shiga kiran wani colleague ɗinsa. A lokaci guda kuma gudu yake don isa wajen da ya fakin motarsa. Sun yi tafiya mai nisa sosai kafin suka tsaya. Sun riga sun kulle idonta da bakinta, ba abin da take gani. Cikin zuciyarta take kwararo addu'o'i. Ji ta yi an sungume ta ana tafiya da ita. Daga baya aka kwantar da ita ƙasa, sai a lokacin kuma suka buɗe idonta, amma ba su buɗe bakinta ba. Sannan ba su kwance hannayenta ba ma. Ɗaya daga ciki ya ɗau waya ya kira, cikin seconds 6 ya kashe wayar, sai kuma ya kunna kyamarar wayar ya fara musu bidiyo. Dukkansu uku sun saka mask kenan, ba wanda zai gane su. Da ya gama ɗaukan fiskar Naziha sai ya tura wa nambar da ya kira ɗazu. A lokaci guda kuma ɗaya daga cikinsu ya fara ƙoƙarin tuɓe wandonsa. Ziha na ganin haka ta shiga kici-kici, idonta na zub da hawaye. New York, USA. Ƙarfe 10 na dare kenan a garin New York. Yanzu ya fito daga meeting zai wuce gida. Cikin taxi wata namba ta fara kiransa. Da kamar ba zai ɗauki kiran ba don nambar Najeriya ce, sai kuma ya ɗauka ɗin. "Idan kana son lafiyar Naziha, ka saurare ni," muryan ta faɗa wanda babu tantama ya shaida muryan Sadi ce. "Me kike shirin yi?" Ya daka mata tsawa, muryarsa cike da damuwa. "Na san kana son Naziha, kuma ni duk abin da kake so ina so. Don haka ba zan bari wani abu ya taɓa lafiyar yarinyar da kake so ba." "Go straight to the point," ya faɗa murya a kakkaushe. "Ka kalli bidiyon da na tura maka. Zaituna ta ba da kwangilar a yi wa Naziha fyaɗe." Hannunsa na rawa ya cire wayan a kunne, ya shiga binciko bidiyo, yana gani ya kunna 12 second bidiyo ne. Ziha kwance a ƙasa an ɗaure ta, sai kuma maza biyu da shi mai ɗaukan bidiyo ɗin wanda dukkansu fuskarsu a rufe. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya maimaita da ƙarfi. Nambar Sadi ya kira, cikin tsawa yake maganan bayan ta ɗau kiran. "Idan wani abu ya samu Naziha, I swear to you a prison zaki ƙarasa rayuwarki. Ba ni za ka yi wa barazanar nan ba, ka kira matarka sai ka gaya mata. I'm sure by now dukka mazan nan uku sun hau kan Naziha." "Take me to airport," direban taxi ɗin ya ce. "What did you say?" "Take me to the fucking airport." "Okay, sir." Irin bugawar da ƙirjinsa ke yi kamar ana bugun ƙanƙara da guduma. Lambar Zaituna yake kira ba a ɗauka. Ya shiga kiran Naziha shi ma haka. Hankalinsa ya daɗa tashi. Ya kira Yamin, bugu ɗaya aka ɗauka kafin Yamin ya ce wani abu ya ce da shi, "Yamin, duba min ko Naziha na gida?" "No uncle, ɗazu muka dawo bata nan." Sajid ya sake rikicewa ya ce, "Ka kai wa Zaituna wayarka." "Uncle, is everything alright?" "Na ce ka kai wa Zaituna wayar!" Ya daka masa tsawa. Yamin ya fita daga ɗakinsa da gudu. "Aunt Zait, Uncle Sajid zai yi magana da ke." Ta karɓi wayar ta ce, "My one, ya han Zaituna, na roƙe ki please kar wani abu ya samu Naziha. Don Allah ki hana su aikata mummunan hukuncin nan. Zaituna, idan suka ci galaba a kan Ziha, na rantse miki da Allah zamana da ke ya ƙare." Zaituna ta ce, dole ta bar gidan nan yau, idan kuma ta ƙi komai na iya faruwa da ita. Ta kashe kiran tana tsaki. Plan ɗin da Sadi ta gaya wa Zaituna shine wai za a kidnapping Ziha sai a mata barazana da bindiga akan ta tattara kayanta ta bar gidan, idan kuma ba haka ba za su kashe ta. Hakan zai sa ta ji tsoro ta tafi. Sai dai Sadi tarko ta ɗana wa Zaituna akan idan aka kama Ziha sai a mata fyaɗe, hakan zai sa Sajid ya ji haushi ya saki Zaituna. Kiran momin Zaituna Sajid ya yi, ya ce mata ta roƙi Zaituna kar wani abu ya samu Ziha, idan wani abu ya faru da Ziha ba za su ji daɗin matakin da zai ɗauka ba.
Mommy bata gane zancen ba, jin ya kashe wayar ya sa ta fara kiran lambar Zaituna. Roƙo yake yi a airport ɗin, amma still magana ɗaya ne, wai babu jirgin da zai je Najeriya sai nan da awa 5. Sai kiran su Yamin yake akai-akai, amma still amsar ɗaya ne, Ziha bata dawo ba. Gashi Sadi ma nambar da ta kira shi da shi ya daina shiga. Haka ya zauna a airport ya zuba tagumi, baya tunanin zai iya motsawa a inda yake sai an samu jirgi. Tunanin masifar da zai shiga idan aka yi wa Ziha fyaɗe yake, yayin da hawaye ke zuba a idanunsa. Washe gari. A airport ya zauna tsawon awa 5 har aka samu jirgi suka tashi. Da ka kalle shi za ka ga tsantsan damuwa a tattare da shi. Gani yake yi kamar jirgin baya gudu, idan da yana da ikon ɓacewa ya gan shi a Abuja yanzun nan da zai yi. Hankalin su Yamin ma ya tashi don tuni Sajid ya faɗa musu abin da ke faruwa, su ma ɗin kwanan zaune suka yi. Sun roƙi Zaituna ta gaya musu inda Ziha take, amma ta ƙi. Ƙarshe ma cewa ta yi kada su sake damunta da batun Naziha. Ita kanta jikinta ya yi sanyi don rashin dawowar Ziha gidan. Kamar an samu matsala ne a plant ɗinsu, gashi lambar Sadi baya shiga. Sai da ta karya sannan ta yi shirin zuwa gidan Sadi don ta ji abin da ke faruwa. Aunt Zaituna, Uncle na hanya, probably nan da minti 15 za su iya sauka. Kada na fita kenan Yasar? No, kawai na gaya miki ne. Bata saurare shi ba, ta wuce ta fita. Har yanzu ba a ga Ziha ba? Abin da ya fara tambaya kenan lokacin da ya shigo gidan. Yasar ya ce, Uncle, ko za mu sanar da police? Ina Zaituna? Ta fita. Sama ya haura suka bi bayan shi da sauri. Study room ya shiga, ya kunna system ɗinsa, ya fara haɗa wasu abubuwa, daga ƙarshe ya saita komai. Abubuwan da suka faru jiya a gidan yake tariyowa. Su kansu 'yan biyu ba su san akwai CCTV camera a gidan ba. Haka ya dinga tarewa har ya kai lokacin da Ziha ta dawo gidan da yamma. Da lokacin da Zaituna ta aike ta har zuwa fitanta, wanda daga nan ne kuma Ziha bata dawo ba. Yana kaiwa nan ya ce, "We need to tell the police." Rashin samun Sadi a gida ya sa ta juyo gida, don ta san by now Sajid ya iso. A farfajiyan gidan ta yi kicibis da Sajid za su wuce police station. Tana ganin sa jikinta ya yi sanyi, a hankali ta ƙarasa wajensa. Yana tsaye yana mata kallon da shi kaɗai ya san fassararsa. Ina kika kai Naziha? Haba my one, daga dawowa sai maganar Naziha, ni ban san inda take ba. Saukan zafafan mari biyu ta je a fuskarta, bakinta na rawa ta ce, Sajid, you slap me? Ya fiddo wayarsa ya nuna mata bidiyon da Sadi ta tura masa. My one, ya aka yi ka samu wannan? Dan ubanki za ki gaya min inda Ziha take ko sai jikinki ya gaya miki? Sajid, me ke faru? Ya fisgo hannunta ya kai mata naushi a fuska. Ta yi taga-taga za ta faɗi, ya bi ta da naushi har ƙasa tana ihu. You better start talking! Ina Ziha take? Yamin da Yasar were speechless, tsabar mamaki sun ma rasa me za su yi. Yamin ne ya yi saurin riƙe hannun Sajid yana faɗin, Uncle, ba girman ka ba ne dukan mace, please, a waje muke. Hankaɗa shi ya yi gefe ya ci gaba da dukan Zaituna, dukansu biyu suka riƙe hannunsa suna ba shi haƙuri. Har wani huci yake yi, idanunsa ya kaɗa ya yi ja. Yamin ya ce, Uncle, we should focus on finding Naziha, not this. Da ƙyar ya amince ya tashi daga ruwan cikin Zaituna, har lokacin bai bar huci ba. Mai gadi da driver da ihun Zaituna ya sa suka ƙaraso wajen da gudu, suka tsaya cak suna ganin abin mamaki. Tsawon shekara 2 da suke aiki a gidan, ba su taɓa ganin fushin mai gidan ba, balle har wannan abin kunyar. Lallai ba ƙaramin abu matarsa ta yi da har ya sa shi ɗaukan wannan mataki ba. Kiran momin Zaituna ne ya shigo wayar Sajid, yana ɗauka ya ce, Mommy, Zaituna za ta zo gida koyon haƙuri da biyayyar miji. Sajid, wai me ke faruwa ne? Bai amsa mata ba, ya kashe wayar. Kai kuma je ka buɗe min gate, ya daka wa mai gadin tsawa. Yamin da Yasar sai ƙoƙarin fifita Zaituna suke, gaba ɗaya jini na fita daga hancinta da baki saboda naushin da Sajid ya mata a fuska. Ado driver ya ce, ku ɗauke ta, barin ta da mota mu kai ta asibiti. Yana cikin tafiya wayarsa ta yi ringing. Ya ɗauka ganin Alhaji ne. Me ke faruwa Sajid? Me nake ji yau ɗin nan? In brief ya sanar da shi abin da ya faru, shi ma Alhaji ya yi mamakin abin da Zaituna ta yi. Ya kwantar masa da hankali tare da cewa ya dinga sanar da shi updates ɗin abin da ya faru.
In Allah ya yarda za a ga Naziha. Police station ya je, ya ba da report, daga nan ya wuce gidan talabishin don ba da sanarwa. Yana tafiya kiran Mr. David ya shigo. Rasa ma me zai yi yayi, har kiran ya katse bai ɗauka ba. Kiran ya sake shigowa a karo na biyu, wannan karan sai ya ɗauka. Bayan sun gaisa da Mr. David, wanda Sajid duk cikin fargaba ya yi shi, Mr. David ya tambaya ko yana tare da Funmilayo. Ya yi ta kiran nombar ta baya shiga. Sajid ya yi gyaran murya sannan ya masa ƙarya. Ba sa tare, ƙila ta sa waya a caji ne. Is something wrong, Mr. David? Ya tambaya zuciyarsa na ɗarɗar. No sir, it's actually a good news. Yayanta Abdulbasit ne ya zo. He came to beg for her forgiveness. Masha Allah, Sajid ya faɗa yana ajiyar zuciya. Sir, jibi za a yi family meeting a Ilorin and ya kamata Fumi ta zo gida. An zo wajen, Sajid ya faɗa a zuciyarsa, a fili kuma ya ce, ko za a bari zuwa next week saboda tana zuwa computer training. Ba daga ni ba ne, Alhaji Abdulwasiu ne ya saka, kuma Abdulbar zai shigo Najeriya gobe. Ok sir, zan kawo ta insha Allah. Yana kashe wayar, ya nemi waje ya yi fakin motarsa, ya kwantar da kansa kan sitiyari. Ya Allah, ka bayyanar min da Ziha kafin na zama mutumin banza a idon duniya. Wayarsa ta sake ringing, da sauri ya ɗauka saboda tunaninsa za a kira shi a ce an ga Ziha. Ganin sunan Nadiya ne sai ya ajiyar zuciya kafin ya ɗauki kiran. Ya Saj, yanzu Ummi ta gaya min abin da ya faru. Gaskiya Allah ya wadai da halin Zaituna. Rashin imanin nan ta yi yawa, kamar bata san zafin haihuwa ba. Auta, taya ni addu'a. Har yanzu babu labarin Ziha. ‘Yan uwanta na son ganin ta jibi. Ban san ya zan yi ba. Muryar shi ya sarƙe. Ya Saj, don Allah ka daina kuka. Insha Allah za a same ta alive and healthy. Allah ya sa, Auta ya ce da ita. Ba zai iya tuna yaushe rabonsa da yi kuka har da hawaye ba. Yau gashi da girmansa Zaituna ta sa shi kukan dole. Yana cikin tuƙi wata baƙuwar namba ta kira shi, da sauri ya ɗauka saboda tunaninsa ko Ziha ce. Sallama ya yi bayan ya ɗauka kiran. Daga ɗaya ɓangaren aka amsa tare da tambayar, ina magana da Dr. Sajid ne? Yes, sunana Muhammad. Ina da information akan yarinyar da kake riƙo. Da sauri Sajid ya ce, Naziha? Yes, bincike ya nuna min ka dawo Nigeria, so ya kamata mu haɗu yanzu a gidanka. Of course, gani nan zuwa, dole mu haɗu. Don Allah kana tare da Ziha ne? Is she alright? Muhammad ya yi murmushi ya ce, kar ka damu doctor, za mu yi maganar idan na zo. Daga haka ya katse kiran. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.